Abdullahi bin Mas'ud ya ce, nama Rasulullahi ala hasirin. An taɓa samu wani lokaci ne annabi ya kwanta a kan tabarma. Ka san ku tabarma tana da saƙa, mutum ya kwanta a kanta babu shimfiɗa babu komi, in ya tashi za ka ga alamar ta a jikin shi. Faƙama wa qad athara fi janbihi. Manzo Allah da ya gama kwance sai ya tashi, sai gashi gefen jikinsa duk tabarma ce, wato ga ainihin alamar ta a jikin shi. Wannan abu sai ta da hankalin sahabbai, suka ce anya ko sun yi aikin da ya dace su yi? Suna gani manzon Allah yana rayuwa ta wahala. Ya Rasulullah, law ittakhadna laka wita'an, ya Rasulullah, mu nema maka katifa mana, in za a kwanta sai mu kawo mu aje katifa. Sai manzon Allah ya ce, mali wal duniya, me ya gama ni da duniya? In ji manzon Allah, wai katifa fa, me ya gama ni da duniya? Sai manzon Allah ya ce, ma ana fi duniya, ni rayuwa ta ga duniya in kana neman misali ne, illa karakibin, to kamar mutum ne ya hau abin hawa, da ya taho istazalla tahta shajara, ya ga wata bishiya, tafiyar ta ɗan yi nisa, ya gaji, saboda haka sai nema wannan bishiya sai ya ɗan huta kasanta. Sun maraha, bayan ya gama hutawa sai ya kama tafiyarsa, wata raka ya bar bishiyar. Kaji abin da manzon Allah ya gaya masa habbai, wai a nemo mar katifa, ya ce duniya ce katifa. Da yanzu katifar ma akwai mai ruwa ko? Sha'ani na annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ya nuna masa habbansa. Wata riwayar ya ce, inna ma mathali wa mathalu duniya ka mathali rakibin qala fi dhilli shajara thumma raha wa tarakaha. Wanda yana sahihu fiqh sira, hadisin 444, wanda hadisin ya zo ta riwayar Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud. Waɗannan duk sun ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ke nuna cewar a aikace manzon Allah bai nuna masa habbai ya taho saboda ya shantake ma duniya ba. Babu wannan misali a rayuwar shi, babu. Ta maganarsa yana kyamatar mana miƙe kafafunmu a rayuwar duniya. Ba a ce kar ka ji daɗi ba idan Allah ya baka, haka ne, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka mana ishara. Lakin ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata da dukiyarka yadda Allah ya kyautata maka, ka riƙi guzuri na ƙiyama, ka daina shimfiɗa duniya a gabanka, saboda ita duniya ba tabbata take ba. Wanda sai ya zama ya yi kama da abin da Allah yake karantar da mu a ƙarshen suratul munafiqun. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ba wai dukiya ce aka ce kar ka riƙe ba, dukiya ai arziki ne, ni'ima ce. Idan Allah ya baka kai mar godiya, ka huta, bayan Allah su huta, addinin Allah ya huta. Amma abin da ba a so, dukiyar ta shagaltar da kai. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kar ku yadda wannan dukiya ta raba ku da addinin Allah, saboda akwai wanda dukiya tana raba shi da Allah. In ya same ta, to da shi da shedan sun kulla kawance. Allah ka tsare mu. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Waɗanda dukiya ta zama dalilin shagaltar su, waɗannan su ne suke hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku bayar da dukiyan nan, ku batar da ita a hanyar ƙwarai, min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqulu, zai ce, rabbi laula akhartani, ya Allah ka jinkirta min man ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Allah ya ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah ba zai taba jinkirta ma rai ba, idza jaa ajaluha, idan ajali ya zo. Saboda ka nadamar mai wadata nadama ce mummuna. Idan mutum yana da dukiya bai amfani da ita ba, yana yin nadama. Abinda Qur'ani yake karantar da mu kenan. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ibnu Kasir ya ce ita guri na duniya da Allah ya tashi magananta, bai yi magana akan kafiri ba. Mumini yakan yi gurin duniya, kafiri ma yakan yi gurin duniya, kuma dukkansu Allah ya ce suna hasara. Dukkansu Qur'ani ya mana ishara da cewa suna hasara. Kullum bi hasabi tafritihi. Amma al-kuffar, su ina za mu samu guri na kafirai? Yana suratu Ibrahim aya ta 44. Allah ya ce, wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul.
Sai Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal? Nadamar kafirai kenan. Idan aka dawo muminai fa, musulmai fa, ina nadamar su take? A suratul mu'minuna aya ta 99 Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Wannan musulmi ne, ya riga ya san abin da ya kamata ya aikata, saboda haka bai yi ba har da mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo sai mutum ya riƙa nadama. Shine Allah ya ce la'alli a'malu salihan. Ai kafiri bai san aikin ƙwarai ba, musulmi ne. Sai Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu. Saboda haka da kafirin da ya riki duniya yayi watsi da addini, da musulmin da ya riki duniya yayi watsi da addini, duk makomarsu akwai nadama. Wanda wannan duka ya zo cikin Alkur'ani. Allah shi kare.